Nan nan faran faran Yasmin ta zo ta min sallama da safen nan, har ina bata ₦50. Ya Allah ka tsare mini Yasmin da Farida da Nana, ka kare min mutuncin su. Yayi ta fashe da kuka sosai, ta ce ga maman Nana can kamar zarewa ma ta yo, ba dole ba yaran ta kakaf uku wasu can ƙartan maza su ɗauke su saboda aikin ubansu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na shida. A hankali idanunta ke rawa-rawa kafin ta buɗe idanun nata da suka yi wani kalan ja, suna kaɗawa suna juyawa. Tana bin kitson kalaban da ta gani na kan Nana na lilo da kallo kafin ta wani kalan lumshe idanu, sannan ta sake buɗe su ta ɗaura su kan fuskar Nana da ke kallonta tana wani kalan kuka, bakinta a buɗe, majina har saman kan hancinta, tana zaune a kan kujera. Hannunta a ɗaure, ƙafafunta a ɗaure. Sosai take kallon Nana da jajayen idanun nata da ke juyawa, tana ganin yadda take kuka, amma bata jin ƙara ko guda ɗaya a kunnenta saboda kunnenta ya daina aiki. Lumshe idanunta ta sake yi tare da wani irin sauke ajiyar zuciya. Kamar daga sama ta ji "Anti Yasmin, Anti Yasmin." Wani kalan nesa nesa take jin sunanta ana kira, hakan yasa ta sake buɗe idanuwanta kaɗan ta yi stretching idanun kamar wacce take son ta ga abu a lokaci na farko. Farida ta gani da Nana ke tsakaninsu, ita ma idanunta sun yi jajir, ga hawaye shame-shame a saman fuskarta. A zaune tana kallon Yasmin ɗin ta ce, "Anti Yasmin, dan Allah ki tashi, kada ki ƙara kula idanunki. Anti Yasmin, kalle ni, ni ce Farida. Ga Nana nan, an sace mu, an ɗauke mu, an yi kidnapping namu, ba mu san ina ne nan ba. Maza daban-daban suna shigowa." Maza daban-daban da suka ɗaura fuskokinsu sai shigowa nan suke. Nana ta yi fitsari a jikinta. "Ki tashi, Anti Yasmin." Farida ta kira ta da wani kalan ƙarfi da yasa jikinta ya wani kalan rawa. Ta sake lamshe idanunta kafin a hankali ta buɗe su. Babu abin da take ji banda ƙaran kukan Nana. Nana na wani kalan kuka kamar ana yanka ta. Sai a lokacin abin da suka shaƙa mata ya soma sakinta tun daga kan hannuwanta da ke jikin kujera a ɗaure da wani bed da ke akan kujera, ta bi kujerar da kallo. Zuwa kan saman hannun Nana da ke kusa da ita zuwa na Farida da duk suke kallon ta. Farida na kuka ita ma sosai tana kallon Yasmin da ta ga har yanzu bata dawo daidai ba. Kawai juya idanuwanta take yi. Ta bi kafafuwansu su ma da ke kulle da belt na kujerar tun daga kan na Farida har zuwa nata kafin a hankali ta ɗaga kanta da ke layi ta bi saman ɗakin da kallo. Tana kallon fanka da ke juyawa a sama. Ƙarar kukan Nana na ratsa mata kai, tana mamakin inda take haka kafin kamar daga sama komai ya soma dawo mata. Kafin kamar daga sama komai ya soma dawo mata, ta tuna tana cikin keke hanyar makarantar su suka kusa samun hatsari, sai wani ya zo zai bata hankici ya sa a hancinta, daga nan bata sake sanin abin da ke faruwa ba. Kamar wacce aka ciro daga rijiya, wani kalan ijiyar zuciya ta sauke mai ƙara tare da yunƙurowa ta zauna da kyau. Ta kalli Nana da ke kuka da sauri. Farida da ke kallon ta sai a lokacin ta fashe da wani kalan kuka lafiyayye ta ce, "Anti Yasmin, kin farfaɗo?" Da sauri Yasmin da ta ruɗe cikin muryarta da baya fita da kyau ta kalli Nana ta ce, "Nana, Nana, kalle ni nan." Cikin kuka Nana ta kalle ta ce, "Anti Yasmin, ki kwance mini hannu da ƙafafuna mu tafi gidanmu, ina ne nan?" Kina damuwa sosai Yasmin ta kalli Farida ita ma ke kuka, girgiza mata idanu ta tare da nuna mata Nana da baki alamun ta daina kuka saboda Nana ta yi shiru, hakan yasa Farida ta yi shiru. "Daina kuka to zan kwance ki, kin ji?" Gina mata kai Nana ta yi a hankali. Da sauri Yasmin ta duka ta ɗaura bakinta kan hannunta tana ƙoƙarin kwance belt ɗin da bakinta da duka ƙarfinta. Ganin haka yasa ita ma Farida ta fara haka. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi aka wani bugo ƙofar, hakan yasa dukansu suka ɗago kansu. Nana ta ƙara fashewa da kuka saboda yadda buɗe ƙofar ya firgita ta. Wike ne ya shigo da wasu maza guda biyu da duk sun rufe fuskansu da hulan fuska, ga ledoji a hannunsu da kuma bindiga. Kallo ɗaya Farida ta musu ta kulla idanunta tare da fashewa da kuka ta shiga sambatu. Jikinta na rawa sosai. Ta san baba na da bindiga, ɗan sanda ne, amma bata taɓa ganin bindigar shi ba. Sai yau take ganin manya-manyan bindigu. Haka ana yawo da su a gabanta. Ita ma Yasmin kallo ɗaya ta musu ta wani kalar rutsa idanu. Tunda aka haife ta a duniya ba ta taɓa jin tsoron da ta tana ji yanzu ba. Sace su aka yanzu, to me suka yi? Su waye mutanen nan? Me suke nema a wajen su? Hannunta ta ɗaura akan hannun Nana ta kama gamgam ta riƙe tana karanto duk wata addu'a da ta iya a zuciyarta. Bisu ga baki ɗaya Wike da shi kaɗai ne bai sa face mask ba da kallo yayi tare da kwashewa da dariya sosai. Ganin da yadda suke a tsorace sun yi zuru-zuru kamar sun ga mala'ikan mutuwa. Kafin ya kalli Nana da ya ga tana ƙara sakin wani fitsarin ganin su. Cike da mugunta ya ce, "Ke nan gidan ubanki ne da kike min fitsari?" Ammi Nana ta wani kalan kwala ihu da ya sa Yasmin ta fashe da kuka ta buɗe idanunta ta kalli Wike. Ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba za ta ƙara fitsarin ba, na yi maka alƙawari." Wannan ma tsoro ne ya sa ta yi. Wani makon kallo ya mai Yasmin kawai ya ja tsaki yana kallon yaran ya ce, "Ku aje musu ledojin." Ƙarasowa cikin ɗakin suka yi suka ajiye ledojin suka juya za su tafi, hakan ya sa cikin wata kalan murya ba tare da ta buɗe idanunta ba ta ce, "Anti Yasmin, ina jin kashi." Da sauri Nana ta ce, "Anti Yasmin, ni ma." Wani kalan ajiyar zuciya Yasmin ta sauke, ƙirjinta na bugawa kamar guduma. Ta kalli Wike da ya juya zai fita ta ce, "Za mu yi." Wani kalan kallon Wike ya juya mata ya ce, "Oga bai bada izini a kwance ku ba." Yana magana ya bi bayan yaran shi da suka fita tare da ƙara bugo musu ƙofa. Cikin kuka sosai Nana ta ce, "Anti Yasmin, baba, kira min baba ya zo ya kwance mu. Wayyo Anti Yasmin, kashin zai fito ya fara." Wani kalan kuka Yasmin ta ji ya zo mata, juya da kanta gefe ta hawaye suka gangaro mata kasa cewa.
Ƙofan. Kusan minti 5 da fitan sa aka ƙara buɗe ƙofa. Wike ne ya shigo ya ce, "Yaran nan gaskiya kuna da sa'a, oga ya ce na kwance ku. Da ni ne da wallahi ba zan buɗe ba har sai ubanku ya saki kayanmu da direbobinmu." Ya magana yana fara kwance ƙafafuwan Farida. Ya ce, "Idan kuka yi wani abu da ba daidai ba sai na harbe ku wallahi." Kwance musu hannuwaye sannan ya nuna musu wani ɗaki yana komawa baya tare da toshe hanci yana manana wani kalan kallon ƙyama. Jin ta yi kashi juyawa ya fita da sauri tare da rufe ƙofa. Saka Yasmin ta ɗauki Nana tare da kama hannun Farida da ta yi hanyar bayin da su. Buɗe ƙofar bayin ta yi, bayi ne mai kyau babu wani datti a ciki. Kayan makaranta ta shiga cire ma Nana, ita kuma Farida ta tsugunna a wajen ta fashe da kuka. Kawai bata taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Sai da ta cire mata kayan sannan ta wanke mata jiki tare da ɗaura ta kan masai ta ƙara shi kashin da ta fara. Wanke kayan makarantar da ruwa ta idan bata ga sabulu a bayin ba. Ta shanya su daidai nan Nana da ta daina kuka ta ce, "Na gama, Anti Yasmin." Wanke mata ta yi flushing sannan ta kama hannun Nana ta ƙaraso inda Farida ke tsugune tana kuka mara sauti. A hankali ta kai hannunta tare da jawo Farida. Wani kalan ƙanƙame ta Farida ta tana kuka. Ita ma Nana sai ta fashe da kuka. Dukkansu suka rungume yayansu Yasmin. So take ita ma ta kuka kamar su amma ta kasa. Farida ta ce, "Yaya Yasmin, kidnapping namu aka yi ko su waye su?" Murya can ƙasa Yasmin ta ce, "Ni ma ban sani ba." A hankali Farida ta ce, "Kashe mu za su yi, Anti Yasmin." Wani abu Yasmin ta ji da ki zuciyarta, da sauri ta ɗago fuskan Farida. Wani kalan murmushi ta ƙaƙalo ta musu ta kai hannunta ta share fuskan Farida sannan ta share nata cikin muryanta da baya fita sosai ta ce, "Babu wanda ya ya taɓa ku in dai ina da rai, ba za ku mutu ba. Sannan kar ki ƙara magana haka a gaban Nana." Gyara mai Yasmin kai tai a hankali Yasmin ta ce, "Kin sa singlet?" Yana mata kai Farida ta yi da sauri Yasmin ta ce, "Sai ki bani na saka ma Nana sai na bata hijabi na." Tashi Farida ta kwaɓe rigar makarantar ta ta ba ma Yasmin ta karɓa ta riƙe sannan ta cire farin singlet na jikinta ya rage saura bra kaɗai Yasmin ta amsa sannan ta bata rigar makaranta ta saka da ƙaramin hijabi. Ta maza ta saka ma Nana shimin amma ya mata yawa sosai. Amma duk da haka ya rufe mata jikinta don babu fanta a jikinta. Hijabin ta ta cire ta ba ma Farida ta ce, "Saka wannan ki bani naki." Saka na Yasmin ta karɓi na school ɗin ta saka ma Nana, shi ma ya mata yawa amma ya sauka. Farida ta ce, "To ke fa?" Dan kwalin kanta ta zare ta ce, "Da wani abu ya same ku gwara ni. Farar rigar makarantar ki yana da haske sosai, gashi ba singlet, gwara ki sa hijabi." Warware dan kwalin atamfar ta lulluɓa shi a kanta zuwa ƙirjinta da shi dan a daidai nan ya tsaya mata. Ta kama hannun Nana ta ce, "To ki kashin, bari mu fita." Da wani kalan sauri Farida ta riƙe hannunta ta ce, "Don Allah kar ku fita ku bar ni, ina jin tsoro, ƙirjina yana bugawa." Gyaɗa mata kai kawai Yasmin ta yi sannan suka juya mata baya. Farida ta yi kashin ta gama ta yi flushing daidai an bubbuga musu ƙofan bayin. Wani kalan firgita dukkansu ukun suka yi duk suka ƙanƙame Yasmin. A hankali ta miƙa hannunta da ke rawa ta buɗe ƙofan bayin. Wike ne da wasu maza biyu da suka rufe fuskansu cikin ihu ya ce, "Wai me kuke yi a cikin banɗakin ne har yanzu?" Fashewa da kuka daga Farida har Nana suka yi duk suka ɓoye a bayan Yasmin. A hankali Yasmin ta ce, "A'a." Dariya Wike yana kallon ta yadda su Farida ke kuka sun tsure ya ce, "Kuma yi na san karnukan mu sai sun fi kowa murna, kwana 2 ba su ci naman mutum ba dama. Ko ce." Da wani kalan sauri Yasmin ta fita ta wuce tana kankame da Farida da Nana da ke bayan ta zuwa kan 'yan katifar da Wike ke nuna musu. Zama suka yi dukansu suka ture guri ɗaya kamar za su shige jikin Yasmin. Bisu da kallon Wike ya sannan ya juya zai fita. Dakewa Yasmin ta ce, "Don Allah ku saki ƙannena ni ku kama ni don darajar Allah. Nana ba ta da lafiya, ƙyanda ta yi kuma yarinya ce ƙarama bata fi shekaru 4 ba, don Allah don Annabi." Ta ƙarashe maganar tana mai shashsheƙan kuka. Kwashewa da wani kalan mahaukacin dariya Wike da sauran yaran ya ce, "Da babanki ya san yana da ƙananan yara irin ku da bai yi abin da ya ba. Idan ya san waye ogana, ya san halin Pablo Escobar, da bai yi abin da ya ba. So kukan ku duk a banza ne, pretty girl." Ya sake fashewa da dariya ya kawo ledan da suka zo da shi ya jefar gabansu sannan suka wuce suka fita. Bin ledojin ta yi da kallo kafin a hankali ta sa hannu ta jawo ta buɗe. Biredi ne mai yanka yanka da fanta ƙananu guda uku. Ɗagowa Farida ta yi daga jikinta ta ce, "Za ku ci abinci?" Ta yi magana tana ciro Nana ita ma. Ledar biredin ta buɗe ta ciro guda biyu ta ba su sannan ta buɗe fanta ɗin ta ba su, da sauri suka shiga ci barin ma Nana. Farida ta ma yunwa take ji dan bata ci abincin safe ba. Yadda suke cin abincin da sauri ta ji wani kalan kuka ya zo mata ta juyar da kanta gefe. Shanye fantan Nana ta ce, "Anti Yasmin, a ƙara mini." Ɗaukan ɗaya da ya rage Yasmin ta buɗe mata suka ci gaba da ci. Sai da suka ci biredi ɗin ya rage saura guda biyu Farida ta tsaya da ci ta kalli fuskan Yasmin da ke kallon su idanunsa ya jajirta ce, "Baki ci baki?" Ɗan murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Bana jin yunwa, ku ci." Amma jira Nana take yi ta ƙarasa ɗaukar sauran biyun da ya rage. Ta ci gaba da ci duk sai suka hau kallon ta tas ta cinye sannan ta kalli Yasmin ta ce, "Na ƙoshi Anti Yasmin, mu tafi gidanmu wajen Amina." Ɗan murmushi Yasmin ta ce, "An jima kaɗan za mu tafi ko Farida?" Da sauri Farida ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh." Cike da son mantar da Nana ta ce, "Kin san takalmin da baba ya sayo mini ya fi naki kyau?" Zaro idanu Nana ta ce, "Wai haka yaya Farida? Ai Amma ta ce nawa dai ya fi naku kyau dan ku ji. Kuma ta miki kayan sallah kala 70." Zaro idanu Farida ta ce, "Zo ki ta malle." Haka suka dinga mata hira ƙasa ƙasa duk da zuciyoyinsu cike da tsoro suke. Har wajajen ƙarfe 9 na dare bacci ya awon gaba da Nana.
A jikin Yasmin. Ita ma Farida bata jima ba bacci ya awon gaba da ita. Tana kankame da hannun Yasmin kamar za a sace ta. Bai su da kallo Yasmin ta sai a lokacin wani kalar barawon bacci ya sace ta. Mafarkai daban-daban take a cikin baccin, yanzu kashe su za su yi koko sai sun sa baba ya biya miliyoyin kuɗi ne za su sake su yadda kidnappers ke yi, oho. To idan suka cutar da su fa? Girgiza kai ta cikin mafarki, ba za ta bari a cutar da ƙannanta ba. No, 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 Allah ya tsare su, Allah ya fito da su. Bude idanunta ta yi kaɗan sannan ta rarrafo zuwa kan katifa. Ƙanƙame su ta yi sosai, ita ma Nana jin ɗuminta ya sa ta ƙanƙame su da kyau. Farida ma ta matso bacci ya gaba da su. Wurin ƙarfe 2:30 ya sauko ƙasa sanye da wasu pajamas masu kyau don yau bai je club ba, daren shaɓace yake. A hankali yake tafiya yana bin Dan da ya gani kwance kan kujera falo bacci ya awon gaba da shi da kallo. Direct hanyar ofis nashi ya buɗe ya shiga ya wuce wajen chairs nashi. Zama yayi a kai ya ɗau taba kara ɗaya ya kunna yana kallon iPad da ke kan tebul ɗin. Kamar bai so ya yi, gently ya kai hannun shi ya ɗauki iPad ɗin ya kunna ya shiga folder da aka yi naming portrait ya buɗe. Sai ga live video na ɗakin da su Yasmin ke ciki. Tsaye da iPad ɗin ya laye a cikin kujera yana zuƙan tabar shi yana kallon su Yasmin da ke kan ƴar katifa suna bacci. Sun kanannaɗe juna kamar za su shige cikin juna. Ya kalla ɗan taɓa baki yayi ya miƙa yatsan shi zai fita daga folder daidai ya ga an buɗe ƙofar ɗakin a hankali, hakan yasa da sauri ya kalli wajen ƙofar. Ɗaya daga cikin yaran Wike ne babu face mask a fuskan shi ya mai da ƙofa a hankali ya rufe. Da hakan zai sa ka gane bai da gaskiya. Idanun shi ƙyam akan screen ɗin. Ya miƙa hannun shi ya danna wajen button gaban katifar yaron ya je ya tsaya cak yana kallon su. Daidai dan ya shigo cikin ofis ɗin ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Go to girls room," ya juya ya fita. Fuskar Yasmin ɗin ga ke kallo har zuwa kan ƙirjinta da hannun Nana ke kai. Ya kai hannun shi kan saman wandon shi da sauri yana murzawa daidai an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. A firgice ya juyo yana cire hannun shi a kan gaban shi. Wani mugun kallo da ya bi shi da shi daga sama zuwa ƙasa ba tare da ya furta uffan ba ya nuna mishi ƙofa, hakan yasa ya juyo yana mammatsa ƙafa ya fito. Wani kalan fusgan shi Dan ya ja shi a tsorace ya ce, "Oga yana son ganin ka." "Oga wait, me na maka ne?" Cikin fushi Dan ya ce, "Da ban zo ba wani abin za ka yi musu? Ka taɓa jin an kama empire namu da raping ɗin mata ko traffic nasu ko trafficking mata? In ba ma rashin hankalinka ba ka taɓa ganin mun yi harka da mata?" Dan ya dace zuwa ofis ɗin Mahir ya buɗe ƙofa ya shiga ciki da shi yana zuwa wani kalan jefar da shi a ƙasa da sauri ya durƙusa akan gwiwoyin shi tare da hannayen shi biyu yana kallon Mahir da ko ɗago kai ya kalle shi bai yi ba. Ya ce, "Oga, dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi wallahi ba da son raina ba ne, tuba nake, a gafurce ni. Have mercy on me please." Ba tare da ya cire idanun shi daga kan iPad ɗin ba Mahir ya ce, "Get Wike Dan." Juyawa Dan ya fita, hakan yasa yaron ya ci gaba da roƙon Mahir da ka gan shi zaka ɗauka daga gaske bai ma san akwai wani a ɗakin ba. A ruɗe Wike ya shigo ɗakin tare da Dan. Zubewa yana cewa, "Oga, na yi babban kuskure yau. Shift suke dama 1111 to turn nashi yanzu just 10 minutes fa zai yi wani ya zo ya amshe shi, shine ashe ba abin da yake yi kenan. Oga, please temper justice with mercy." Cikin wani kalan yanayi Mahir ya ɗago idanuwan shi ya ɗaura su kan Wike ya ce, "How dare you? Na sa ka aiki ka bar ma yaranka, kai ka isa?" Ya magana cike da mugun gadara. Da bala'in sauri yake ce, "Wallahi wallahi ban isa ba, na yi babban kuskure, ka yafe min ubangidana. Duba da ban taɓa maka irin wannan kuskuren ba, ka yi haƙuri yallaɓai." Shiru ya kalli ɗayan yaron ya ce, "How many minutes kai kana kallon su?" Duk kalan taurin zuciya irin na namiji baya iya daure kallon Pablo. Cikin wata kalan murya kamar na maraya ya ce, "Aƙalla minti 3." Lamshe idanu Mahir ya buɗe su a hankali ya ce, Wike ya ce ka cire masa yatsa uku na hannun da ya amfani da shi an kar na ƙara ganin ƙafar shi a duk inda nake a duniyar nan. Wani kalan tashi tsaye Wike ya ce, "An gama yallaɓai," sannan ya wani ja yaron da ke roƙon Mahir suka fice daga ofis ɗin. Tahowa gaban tebul ɗin Dan ya kalli Mahir yana son ya magana amma ya kasa. Kamar daga sama suka ji muryar Mahir a natse ya ce, "Oga, kawo ƙananan yara haka gidan nan is not a good option. Duba da maza ne suka cika gidan nan gaba ɗaya ba mata kuma babu tsaro." Ba tare da Mahir ya kalle shi ba idanun shi a lumshe ya ce an a hankali ya ce, "Da na ce ko Wani kalan matsiyacin murmushi Mahir ya saki ya ce, "Gobe ubansu zai saki kayana, idan ba haka ba shi saying goodbye to yaran shi har abada. Don't care." Ya magana ko a jikin shi gyaɗa masa kai Dan ya cike da girmamawa ya ce, "Yes sir." Shiru ya kafin can ya ce, "Get some sleep. I wanna be alone." "Yes sir," Dan ya faɗa ya juya ya fita daga ɗakin. A ɓangaren su Yasmin ko tun wajajen ƙarfe 4 da ita da Farida suka tashi kusan a tare. Ɗakin Farida ta bi da kallo sannan ta kalli Yasmin. Cikin sanyin murya ta ce, "Anti Yasmin, har yanzu muna nan wajen?" Kira ma Farida kai Yasmin ta yi a hankali. Dawowa kusa da Yasmin Farida ta yi cikin wani kalan siga na hopeless ta sa kanta a ƙirjin Yasmin ta yi lamo a hankali cikin wata kalan raunananniyar murya da ke cike da damuwa sosai ta ce, "Anti Yasmin, tsoro nake ji sosai, ji nake a jikina kamar kashe mu za su." Da wani kalan sauri Yasmin ta ɗago ta tare da kai yatsanta kan leɓenta, rai a ɓace ta ce, "Ba na ce ki daina gaya min wannan magana ba?" Yatsunta ta kai da sauri ta share hawayen da gangaro daga idanun Farida ta kamo ta kamar wata ta yi ciwo na shekaru 100 ta ce, "Babu abin da zan bari ya same ku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Da ke da Nana ku ne rayuwata,
Babu abin da zai samu ƙannina, kar ki ji tsoro kin ji. Za mu koma gida, na miki alƙawari, na san duk inda baba yake yana iya yin shi mu koma gida. Kar ki ji komai kin ji. Kira mata kai Farida dai sai kawai ta sake shigewa jikin Yasmin. Kankame ta dai sosai tana kuka a hankali mara sauti. Duk yadda kuka ke cin ta sai ta ji ita ta kasa. Ta bubbuga bayan Farida a hankali, ga jikinta yayi zafi sosai, kana ji ka san zazzaɓi ya shige ta. Sun daɗe haka ta ciro ta daga jikinta ta ce zo mu je mu sallah. Daga Faridan ta ita ma ta miƙe tsaye, cikinta na wani kalan murɗawa amma ta daure. Bayi suka shiga, Farida ta fara fitsari, ta yi tsarki ita ma ta yi, sannan kowace ta yi alwala bayan sun dirje bakinsu da hannu. Fitowa suka yi, Farida ta kalle ta ta ce da me zaki sallah? Nana ta yi fitsarin kwance a hijabinki da muka lulluɓa da shi. A hankali ta shiga warware kullun da ta ɗan kwalin a wuyanta, ta sake mai da wani, ta ce da wannan zan yi keki da ƙaramin da kika sa, sannan ta kabbara sallah. Farida ma ta kabbara suka yi sallah. Sun daɗe kowanne addu'a yake yi Allah ya tseratar da su. Filo Nana ce da cinyar Yasmin a tare suka shiga karatun Alƙur'ani a hankali, Suratul Mulk. Sai wuraren ƙarfe 6 Nana ta farka da lafiyayyen kuka kamar ana yanka ta. Da sauri daga Yasmin har Farida suka yi kanta. Hannunta Yasmin ta ɗaura a kanta tana ɗaukanta, jikinta zafi. Ita ma damuwa sosai Yasmin ta yi, ta ce Nana zazzaɓi kike yi? Cikin kuka da shagwaɓa irin na yara ta riƙe hannun Yasmin ta sake ɓallewa da wani mahaukacin ihu ta ce Ammi, Amina. Rasa yadda Yasmin za ta sa kanta ta yi, ta tsuguna a gabanta tare da juya mata baya ta ce oya to hau babu mu je na kai ki wajen Ami. Farida ɗauko kayanta a bayi na sa mata matafi. Hawa bayan Yasmin Nana ta yi da sauri, ita kuma Farida ta wuce bayi. Fitowa ta yi ta kalli Yasmin ta ce kayan ba su bushe ba kamar yanzu kika wanke ma. Ihu Nana ta tsala ta ce ni haka zan sa wajen Amma zani. Da sauri Farida ta koma bayin ta kawo kayan, karɓa Yasmin ta tana sauko da ita daga bayanta, ga jikin Nana zafi rau kamar wuta. Ta ce Nana kayan nan za su ƙara saki zazzaɓi. Wasu yawan dan kayan makarantar ta cike da rigima irin na yara ta shiga sawa. Ta saka rigan kan singlet na Farida da ke jike da fitsari a jikinta. Ita kuma Farida ta wuce ta ɗauki hijab ɗin Yasmin ta kai bayi ta ɗauraye ta shanya a ruwa, ta dawo ɗakin tana kallon yadda Yasmin ke jijjiga Nana da ke kuka sosai a bayanta tana kiran Ammi. Ita ba ma Nana ke bata tausayi ba, Yasmin ke bata tausayi. Ita kaɗai ce bata ci komai ba cikin su tun jiya. Wani kalan mahaukacin bugo ƙofar ɗakin su aka yi da yasa dukansu suka firgita. Da gudu Farida ta tsalle daga nan gaban bayi zuwa bayan Yasmin. Ita kuma Nana ta duro daga bayan Yasmin ɗin ta ɓoye a bayanta, ita ma kamar Farida tana rusa uban kuka. Haka nan Yasmin ta ji ƙirjinta na wani kalan bugawa, ta kalli ƙofar bakinta na motsawa.
Lip ɗinta har rawa suke, ta kai hannayenta tana ƙara ƙanƙame su Farida da suka ɓoye a bayanta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, wasu maza biyu da fuskokin su ke a rufe ga bindigogi a nan suka shigo da wani lafiyayyen royal chair kamar irin kujerar sarkin nan suka ajiye kujerar nesa kaɗan da su Yasmin. Kujerar na facing nasu. Ɗayan ya ce gyara zaman kujerar kada mu ɓata ma oga rai this early morning. Gyara zaman kujerar suka yi suka juya suka fita da sauri ba tare da sun kalli su Yasmin ba. Ta ce ƙanƙame ƙannenta Yasmin tai tana karanto duk addu'ar da ta iya saboda yadda gabanta ke wani kalan mahaukacin faɗuwa. Daidai lokacin da aka ƙara buɗe ƙofar, wasu ƙattun maza wanda jikinsu kaɗai da ta gani ta gane security ne su duk da fuskokinsu a rufe suke. Suna sanye da suit suma ga bindigogi a hannunsu sun yi charko-charko sun game a jikin ƙofar daidai lokacin da wani ƙafa da ke sanye da wani baƙin wando da ya sha guga ga kwabashu na Gucci da yake ƙyalli ya shigo ɗakin. Da wani kalan sauri Yasmin ta buɗe idanunta saboda wani kalan arar sanyi da ta ji tana ji har sai da haƙoranta suka haɗe suka yi ƙara. Kamar wani sarki ya wani kalan takowa yana tafiya ɗaiɗai ya taho ya zauna akan kujerar da aka ijiye mai. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, idanun shi sanye cikin wani irin baƙin gilas na police da ba za ka iya ganin idanun shi ba, cikin shi sanye da suit da ya masa bala'in kyau ya zauna a jikin shi kamar dan shi aka yi suit ɗin a duniya. Tsayawa Wike, Nas da Dan duk suka yi a bayan kujerar da yake zaune, duka fuskokinsu a rufe banda Wike. Duk suna kallon su, Yasmin banda shi da har yanzu bai ɗaga idanuwan shi ya ɗaura a kansu ba, sai ma zuba hannuwan shi ɗaya saman hannun kujerar. Ta hanyar ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya akan kujerar. Wani kalan ƙamshi da tunda take a rayuwa bata taɓa jin ƙamshi mai kwatankwacin daɗin nan ba ne da hancinta da yasa ta daure ta buɗe idanuwanta a hankali. Dan kaɗan ta kalli gabanta daidai shi ma ya ɗago kanshi dan kallon yaran a lokaci na farko. Suka haɗa idanu duk da idanun shi na cikin gilas. Wani kalan faɗuwa gaban Yasmin yayi da sauri ta sake sadda kanta tare da sake mai da idanunta ta lumshe. Kallo ɗaya ta mai ta gane shine ogan saboda kalan zaman kaɗai da yi akan kujerar. Ɗauke kanshi yayi tare da ɗan girgiza kanshi kaɗan saboda yadda Nana ke kuka yana shigar mishi kanshi. Ya tsani kuka sosai. Daurewa ya a hankali ya ɗaga hannun shi sama, hakan yasa da sauri dan ya ciro kwalin sigarin shi. Ya ciro ɗaya ya sa masa a hannu sannan ya zo ta gaban shi ya kunna mishi leda akan taba, hakan yasa a hankali Mayar ya kai taban bakin shi ya zuƙa kaɗan tare da ɗan rantsa idanu, jijiyoyin kan shi har mimmiƙewa suke saboda yadda kukan Nana ke damun ƙwaƙwalwar shi. Sace kai taban kan bakin shi zai zuƙa kawai ya kasa controlling kan shi. Ya mugun losing control nashi cikin wani mahaukacin tsawa da sai da ɗakin ya wani amsa ya ce ke ba Nana ba har Yasmin da Farida dukkan su sai da suka firgita. Cike da ɓacin rai ya kuma daka tsawa kamar ɗakin zai fashe ya ce shut up. Wani kalan zabura Nana ta yi tana kuka sosai kamar za ta mutu, ta ƙanƙame idanunta tana takume Yasmin gamgam ta bayanta kamar za ta ɓarka mata riga irin yadda yara ke yi idan
Sun ga abin da suke tsoro. Ta ce, "Anti Yasmin, Ammi, Ammi." Tana magana tana makyarkyata tana sakin fitsari. Fitsarin Mahir da kallo da take yi tana kuka, cikin fushi ya kalli Wike ya ce, "Me yasa ka ɗauko min har da wannan yaran bayan ka san na tsani yara?" Eh, idan ba ta yi shiru ba. Da wani kalan sauri Yasmin ta ɗago kanta ta kalle shi tana ɓoye Nana a bayanta da kyau, gabanta na bugawa. Ita ba ma ta san ko kallonta yake ko ba kallonta yake ba saboda gilas na idon shi. Basu dai fuskan shi na kan kallon su. Cikin wata kalan murya da ke cike da tsoro mai kuma mugun sanyi ta ce, "She is not a child. That is very scary. Idan da wacce zaka sa a harba a ɗakin nan, to ni ce nan, not my sister." A lokaci na farko Mahir ya zuba mai Yasmin manyan idanuwan shi din da cikin gilas ne. Kasa jurewa ta ta ɗauke kai da sauri ta tsuguna tare da kallon Nana da idanun ta ke kulle gangam kamar na Farida. A hankali ta shafa kanta da fuskar ta ce, "Ki shiru Nana, kin ga sun ce baya son kukan yara. Please Nana, zan kai ki wajen Ami idan mun gama, kin ji? Shiru to Nana." Yana mai Yasmin kai tai a hankali ta rungume Yasmin ɗin da sauri. A hankali Yasmin ta miƙe tsaye tare da sauke Nana ta ɓoye ta a bayanta, sannan ta sauke kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta, ƙirjinta bugawa kawai yake yi kamar tashin aradu. Da hannun Mahir ya madan alamu ya ba su wani takarda da Dan ke riƙe da shi, hakan ya sa Dan ya taho gaban su ya ba ma Yasmin. Bayan Yasmin ta yi da sauri a tsorace ganin wani ya nufo ta, Mai duk yana zaune inda yake yana kallon su. Tsayawa daidai gaban su Dan yana kallon fuskar Yasmin ɗin, ganin kamar ya taɓa ganin ta amma ya kasa tunawa ya bata fefa ɗin. Tana wani kalan nishi kamar za ta shiɗe ta amsa tana kallon fefa ɗin. Dan ya ce, "Wannan saƙo ne zuwa ga babanki da za ki karanta yanzun nan. Zan miki bidiyo idan za ki fara karantawa wanda za mu aika mishi. Ki da kyau yadda zai saurara. Ya saki kayan mu, mu ma mu sake ku." Yayi magana yana komawa baya, ita kuma Yasmin na kallon rubutun takardar ta kasa gane komai ciki. Ko abin nata ya haɗu da tsore ne? Ko kalma ɗaya na farko kaɗai ma ta kasa karanta, ballantana sauran. Waya Dan ya ciro ya kunna bidiyo, ya kalli Yasmin ya ce, "Ki fara na fara bidiyo." Kira masa kai tai a hankali ta kalli fefar. Tana ware manyan idanuwanta da suka ƙara haske ta saboda safiya ce. Idanun nata sun yi gare-gare sosai. Tana ƙoƙarin karanta word na farko ma ta kasa. A hankali Mai da ke shan taba ya ɗago kanshi ya ɗaura bayan idanun shi akan fuskarta. Yana kallon ta tun daga kan hannayenta da ta riƙe fefa ɗin gamgam. Yatsunta na motsi sosai da ɗan lalle da ya rage a kumbanta. Zara hannunta ɗaya ce daga riƙon da ta ma fefar, ta kai yatsanta da sauri ta ɗaura akan leta ɗin kamar mai koyon ABCD ta ce fa. Ta sake kakarewa ɗakin ya ana kallon ta kafin ta ƙara daddagewa da duka ƙarfinta. Hawaye na zubowa akan fuskarta yadda take fama ta karanta ta ce fa bu. Daidai na hawaye ya sauko daga idanuwanta, da sauri ta kai bayan hannunta ta share ƙwallon tana ƙare ware manyan idanuwanta tana so ta karanta amma ta kasa. Kowa na ɗakin kallon ta yake. A hankali Farida da ke bayanta ta fito janta ta sa hannunta akan fefar tare da kallon Yasmin. Murya can ƙasa ce, "Kawo na karanta, Anti Yasmin." Gyaɗa mata kai Yasmin ta yi a hankali gwanin ban tausayi. Sannan ta sakar mata fefar. Karɓa Farida ta yi kaɗan ta ɗago kai ta kalle su ƙasa ƙasa don ta kasa kallon fuskan kowa kafin ta sauke kanta da sauri. Kira tsoro ta ce, "'Yar uwata tana da matsala haɗa baƙi, ba za ta iya karantawa ba." Sai mai ke kallon Yasmin da ta tsaya gefen Farida har lokacin ƙwayar idanunta na ƙyallin hawaye saboda hawayen da suke ciki. A natse Farida ta fara karanta takardar. "Pablo Escobar ya baka awa 1 ka saki shipment da direba nashi ya saka maka yaranka, in ba haka ba zai tsinci gawawwakin yaranka uku nan da kake gani a wannan bidiyon a gaban police station ɗinku." Fashewa da kuka sosai Farida ta cikin wani kalan muryar tsoro da tsantsan tashin hankali. Ganin sun ce za su kashe su ta ce, "Baba, dan Allah ka ba su abin su, wallahi muna cikin tsoro." Fasa bidiyon Dan ya kalli Mahir da ke kallon Yasmin har lokacin cikin gilas. Ya ce, "It's done, sir." A hankali mai ya miƙe tsaye ganin zai juya ya sa cike da ƙwarin gwiwa Yasmin ta ce, "Kai ne ogansu ko?" Takmar ya tsaya ba tare da ya juba, haka ma yaran shi. Dan ya kalli Yasmin da ta magana ya ce, "Ke, are you okay? Kike tambayar sako shine oganmu?" Wani kalan kallo ta madan a dake cike da damuwa da kuma jarumta ta ce, "Da oganka nake magana ba da kai ba." Wani kalan juyawa mai riye kamar zaki jin yadda yarinyar ta magana da sai da Yasmin ɗin ta baya da sauri sannan ta tsaya ta kalli hayakin tabar da ya huro. Ta sa hannu ta kakkaɓe tana kallon shi ta ce, "Ina so ka saki ƙannena koma gida, ni ku bar ni a nan har lokacin da baba zai saki kayan ku da direbobin ku da kuke so ya saki." Sosai mar yake kallon ta yadda take mai magana kamar tana bashi umarni. Ganin yadda yake kallon ta yasa Dan ya buɗe baki zai yi magana ya ɗaga masa hannu alamun kar yayi. Yadda karanta ba hannun shi yayi a ƙasa cikin wani kalan muryar shi ya ce, "Are you commanding me?" Cikin yanayi na matuƙar ɓacin rai ganin yadda ogan suke da rainin wayo yasa ta ce, "I don't know. All I know is ƙannena ba su da lafiya, ka bar su tafi, ni ku riƙe ni. Baka da imani ne da zaka kidnapping yarinya a shekara 4?" Hannun Yasmin Farida ta kama cikin tsoro, fuske hannunta Yasmin ta cikin zafin rai ta ihu ta ce, "Ki bar ni." Ya ɗauka tsoron shi ake ji ne. Abin da kaɗai zai iya shine ya harbe ni na mutu ko to ya daɗe bai yi ba. Baka da imani ne? Sosai abin ya bashi mamaki.
Tunda yake babu wata taɓa kallon shi ta mai magana kwatankwacin haka, balle rashin kunya irin na yarinyar nan. Wani kalan makirin murmushi yayi tare da shafa sajen shi yana kallon ta kafin cikin wani ɗan iskan takadirin murya ya ce, "Ba ni da shi ko kaɗan." Ya juya mata baya tare da kallon Dan ya ce, "Take this lovely girl and lock her up a study." Mari ya yi magana a zafafe tare da juyowa yana kallon fuskar Yasmin ɗin. Zaro idanu ta tana komawa baya tana kallon sauran mazan ɗakin da ke farowa inda take. Farida ta fashe da kuka suna ƙanƙame ta, ganin da gaske suke ɗauke ta za su yi yasa da sauri Yasmin ta ce, "Ka yi haƙuri dan Allah, kar ka sa a kai ni wani waje daban da ƙannena, please, dan Allah." Juyawa Mari ya fice daga ɗakin. Dan da nas suka bi shi a baya, su Farida suna ji suna gani. Ɗaukar ta aka yi aka fita da ita daga ɗakin, suna kuka sosai suna kururuwa, ita ma Yasmin na kuka sosai tana kururuwa. Aka kulle su, ita kuma aka wuce da ita wani waje. Ita ba ma ta gane inda aka kai ta ba. Kokawa take sosai tana tutturjewa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta, tana kuka sosai tana waigawa tana kiran Farida da duka muryarta da Nana. Bata san ta inda aka bi ba. Wani babban mahaukacin falo suka shigo da ita, aka yi wani korido da ita, sai can aka buɗe wani ƙofa. Daga bakin ƙofa aka jefa ta cikin ɗakin sai da ta buge. Dan ɗan kwalin da ta rufe ma da shi ya fita daga kanta. Bata damu da babu ɗan kwali a kanta ba. Tashi ta da gudu ta yi ƙofar tana kuka sosai, ta shiga kiciniyar buɗe ƙofar, amma a rufe hakan yasa ta rushe da wani irin kuka tana bubbuga ƙofar ta ce, "Dan Allah, dan Allah ku buɗe min ƙofa, wallahi Nana da Farida za su yi kuka, dan Allah dan Annabi ku ji tausayi na da su Nana, ku buɗe mini." Gajiya ta da bubbuga ƙofar, a hankali ta tsuguna jikin ƙofar tare da kifa kanta a ƙofar tana wani kalan kuka mai tsuma rai. Ashe tun da bata yi kuka ba ne saboda tana tare da su Farida tana ganin su. Yanzu da aka raba su sai ta ji duniyar gabaki ɗaya mata zafi. Kawai Nana ke faɗo mata a rai da Farida, ga tausayin su da yanda za su ji yanda ba ta nan ɗin nan take ji. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta gode ma Allah. Ta kai kusan awa 2 a wajen ƙofar kuka take yi babu ko ƙaƙƙautawa. Can ta ji ƙamshin turaren nan da ta ji ɗazun ne da kyancin ta, hakan yasa ta miƙe tsaye da sauri tana wani kalan bubbuga ƙofar tana jijjiga ƙofar tana kuka. "Dan Allah ka ce su buɗe ni, dan Allah ka yi haƙuri. Please Nana, Farida, Ammi, dan Allah ka yi haƙuri, baran ƙara ba." Buɗe ƙofar da ta ji ana yi yasa ta yi shiru ta shiga kallon ƙofar da sauri ta koma baya. Shigowa mai yayi ɗakin yana sanye da wani tirikwata navy blue, sai wata farar t-shirt mai gajeren hannu da ya masa wani kalan mahaukacin kyau da wani ɗan kunnen diamond da ke maƙale a kunnen shi, yana wani kalan shining yana sheƙi. Hannun shi riƙe da wayar shi, ƙafafuwan shi sanye da wasu fararen takalma kamar wanda ya fito daga kogin turare. Gashin kanshi na ƙyalli da sajen shi, lips ɗin shi kuwa sun yi wani kalan pink. Wannan karan bai saka baƙin gilas ba. Haɗa idanu suka yi, wani kalan faɗuwa gaban ta da sauri ta sauke kanta ƙasa ganin yadda yake da dogayen gashin idanu kamar mace. Ta kai bayan hannunta tana share fuskanta. Ɗauke kai ya wuce cikin ofis ɗin shi. Shi kuma Dan da yake tsaye a ta waje ya rufe ƙofar da sauri ta wajen ƙofar ta shiga bugawa. Tana jan ƙofar, ganin ba a buɗe ƙofar ba yasa ta haɗa kai jikin ƙofar ta fashe da kuka sosai kamar wata marainiya da aka kulle a ɗaki tana so ta fita. A hankali ya zauna kan kujerar shi ya ja system ya buɗe ya kunna. A hankali ya ɗago kan shi ya ɗaura manyan idanun shi akan. Yana bin tun daga kan gashin kanta da yake a buɗe da kallo wanda wani shuku da ya tsufa ne a kanta. Amma bayanin kaga baƙin kanfa da yadda yake da tsayi. Gashin ma sun zazzaro waje dan tana da santsin gashi, gashi kuma ya sha mai sosai. Ganin duka gidan nan babu mai imani ko tausayi, Nana ƙarama ma da ke kuka balle ita babba, yasa ta wani juyo da sauri karaf suka haɗa idanu. Ya haɗa rai ya tsuke fuska. Wani kalan wanka mai uban harara ta tare da kai bayan hannunta ta share fuskanta ta sas ta wuce wajen ɗan kwalinta da ta gani a ƙasa ta ɗauka ta kai hancinta ta fyato majina. Wani kalan yatsa na fuska mai riya shi karan kanshi bai ma san yayi ba. Kamar ta a jikinta ta ɗago manyan idanuwanta, ganin yadda yayi da fuska yasa ta ƙara wanka mai wani mugun harara kamar za ta kashe shi da idanu da yasa ya zaro idanun shi cike da mamaki ya ce, "What?" Sake ɓalla masa harara da ciki ciki ta ce, "Mara imani kawai." Cikin kakkausan murya ya ce, "Me kike cewa?" Juyawa ta ta kalle shi da sauri suka haɗa ido. Cikin tsantsan dakewa dan yanzu ji take duk ma abin da zai faru sai dai ya faru. Cewa ne Allah ya sa kada baba ma ya baka abin da kake so, duk abin da zaka yi kai. Tsayawa ya cak yana kallon ta, abin gwanin mamaki a wurinsa. Dan tunda yake babu wacce mata isa ta masa wannan kalar kallo balle ta mai rashin kunya haka. Yarinyar nan ba ta ji kamar babanta. Kwalin taba ya ɗauka ya buɗe ya zaro ɗaya kai bakin shi ya ɗauki leta zai kunna, sai kuma ya kalle ta a natse ya ce, "Idan babanki bai bani kayan ƙwayoyi na ba sai na kashe ki har lahira." Zaro manyan idanunta da suke cike da ruwan hawaye ta kalle shi, kana ganin ta kaga tsoro da fargaba da kuma shakka shi a ranta jin yadda yake kiran kisan kai kai tsaye. Hakan nan sai ya ji mugun daɗin hakan. Leta ya sa ya kunna tabar sannan ya ajiye ya zuƙi taban ya furza a hankali ya ce, "Ba shi kaɗai zan kashe ba, duk wani tsatso da jininsa da ya bari a duniya sai na bi na kashe su ɗaya bayan ɗaya." Ya ƙara zuƙan taban ya furzar ya bi ta da kallo yadda ya ga 'yan dogayen yatsunta ke rawa masu kyau da ba su da wani datti. Ya ɗauki wayan shi ya buɗe ya dialing number da ya sa a speaker ya ce, "Bari na fara da ƙannenki." Da wani kalar sauri ta kalle shi dan bata gane takamaiman mene zai fara da ƙannenta ba. Ɗaukan wayan Dan ya ce, "Yes sir." Ɗan ɗagowa ya kalle ta yadda take zaro manyan idanuwanta tana kallon shi cikin wani kalan murya na asalin mugunta da isa ya ce, "Shoot this girl dan ka kwashe Gawawwakin su ka ba ma Kiki to ya ci dan ya daɗe bai ci ba. Zan kira ka bidiyo call dan mu gani, ina kan waya. Da sauri Dan ya ce, "Yes sir." Wani kalan miƙewa tsaye Yasmin ta yi, kanta har juyawa yake, jikinta wani kalan ɓari-ɓari ya fara kamar wacce take da farfaɗiya. Tana dan faro shi tace, "Dan girman Allah, dan girman Allah malam, kada ka kashe ƙannena. Ni ka kashe ni dan Allah, amma kada ka kashe su. Ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri." Tana tafiya tana haɗa hannayenta biyu tana roƙon shi, tana ƙara sawa wajen da yake. Ta zagayo ta bayan tabul ɗin kusa da shi, ta fashe da kuka sosai, ta haɗa hannayenta biyu tana kallon shi. Yadda yake shan ƙaton lukutun taban abin shi ko kallon ta bai yi ba. Daidai nan ta ji ƙaran buɗe ƙofa. Ta wayan sai ga kukan Nana kamar zai tsaga wayan. Dan ya ce, "Sa, gani nan na iso." Zaro manyan idanunta ta, ƙirjinta na bugawa sosai, ta rushe da kuka, ta durƙusa akan ƙafafunta gefen shi, ta kai hannunta saman hannun kujerar da yake zaune, tana kallon shi tana kallon wayan, ta ce, "Dan Allah kada ka kashe ƙannena, dan girman Allah, dan Allah, dan ya Rasulullahi. Bawan Allah ka yi haƙuri, kada ka kashe min Farida da Nana. Su kaɗai ke gare ni, dan girman Allah ka yi haƙuri." Ta ji kukan Nana da ihun Farida tana cewa, "Wayyo, me kake nuna ni da bindiga?" Yasmin bata san lokacin da ta miƙe daga durƙusan da ta yi ba, hannunta har rawa yake yi, ta wani kalan ɗaukan wayan shi, garin haka hannunta ya gogi nashi. Wani kalan shock Mairi ya ji, da sauri ya kalle ta. Ba ma ta san ta yi ba, da sauri ta kai wayan kunnenta kamar ba a speaker wayan yake ba, tana ihu sosai ta ce, "Dan Allah kada ka kashe min." Tus tus ta ji sau biyu, wani kalan ware idanu ta kafin idanunta su yi wani kalan juyewa sama. Sai bayan lu za ta zube ƙasa. Da wani kalan sauri Mai ya taro ta. Hakan yasa ta faɗa jikin shi a sume. Shin ko da gaske Mary ya sa a kashe su Farida? Shin wannan ƙaran bindigar da aka harba na menene? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni shi ta Kulimat Baby nake cewa sai anjima.